Assalamu alaikum and barkan ku da zuwa wannan tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa kamar yadda aka saba a koda yaushe. To, a cikin wannan bidiyon a wata 'yar giveaway ce wadda kamfanin mu, kamfanin WikiFX, zai yi, wanda a mutum zai iya samun $1 a rana ɗaya, wanda kuma wannan a dama mun taɓa yin wani kamancece ne wannan, sai dai wannan ba exactly irin wancan bane ba. Wancan shi a koda yaushe, kowace rana, duk kullum idan ka zo kai abin da task ɗin da muka baka, za a sanya maka $1. Shi kuma wannan za a sanya maka $1 ne only once in a week, saboda wannan event din za mu yi shi ne only in one week. So a cikin wannan satin guda ɗaya za mu yi event din shine kuma zaka iya participating. Idan dai har wayar ka guda ɗaya ce, to zaka iya participating guda ɗaya ne. Idan kana da waya guda biyu, zaka iya participating guda biyu. In kana da waya uku, zaka iya participating guda uku. So ya danganta, saboda duk a one ID da kuma IP address na waya guda ɗaya idan muka sanya mashi, so ko da ka sake turowa da wannan wayan, so kai tsaye ba za mu sanya maka ba, saboda za mu yi detecting IP, za mu yi komi da komi. Don haka kada kai ma mutane spoiling work. In ka san cewa waya ɗaya ka sanya kai samu $1 ɗinka, ka yi haƙuri da abunka kai tsaye. Kuma in ka samu $1 ɗin, za ka iya kamana magana, za mu siya. So ya ake yi a samu wannan $1 ɗin? Abinda kawai za ka yi, za mu aje link wanda za ka danna kan shi ka je kai downloading WikiFX. Idan kai downloading WikiFX, sai me za ka yi? Abu na biyu, ka je kai searching na broker. Idan kai searching na broker, sai ka je kai comment a ƙarƙashin wannan broker ɗin. Idan kai comment, sannan comment ɗinka dole kasance da Turanci ne, saboda su a management ɗin ba su san Hausa ba, ba su iya karanta Hausa ba, so kuma ba su san wani yare ba, Turanci kawai ne za su iya su yi, sai kuma Chinese. So kai tsaye dai abin da is provided to you, ka je ka yi da Turanci. Idan ka rubuta da Turanci, wanda kuma zan dan gwada muku dai duka komai da komai a cikin bidiyo din. So idan ka je kai wannan da Turanci, sai ka yi screenshot na wannan wurin. Bayan ka yi screenshot na wannan wurin, sai ka aje shi. Sai kuma ka je ka shiga, zaka ga kuma wani link din again kuma. Idan ka danna wannan link din, shi ma kuma zai kai ka kuma again cikin wato website namu na WikiFX. Idan ya kai ka website namu na WikiFX, sai ka je shi ma ka ƙara danna kan shi. Idan ka danna kan shi, sai kai searching na broker. Idan kai searching na broker, shi ma sai kai screenshot, sai ka ɗauko ID ɗinka na WikiFX. Idan ka ɗauko ID ɗinka na WikiFX, sai ka haɗa da wa'annan screenshot ɗin da kai guda biyu da kuma ID ɗinka na WikiFX, sai ka tura min, saboda ni ne a zaman customer service zaka tura min. Sannan kuma akwai wasu customer service ɗin daban banda ni, so su ma kana iya ka tura musu. Ya danganta da yadda wanda dai kaga cewa ka fi kusa da shi ko kuma wanda ka samu source of information ɗin daga wurin shi. Duka zan yi providing numbers ɗin da za a iya tura mawa. So duk wanda kaga cewa ka samu yayi responding ɗinka, to shikenan. Sannan kuma dan Allah ayi haƙuri, ko da ka tura kaga ba a yi responding ba, ka yi haƙuri, kada ka sake tura, saboda idan ka sake tura zai kasance kai sunanka zai sake koma can sama. Sannan kuma muna fara duba aikin ne daga ƙasa. To kaga in kai haƙuri, duk yanda aka taho kai ma za a kai ga an kai naka. So wannan kenan. So wa'annan steps ɗin da na ga su ne kawai steps ɗin da ake buƙata ka yi domin ka samu wannan $1 ɗin free, kyauta, no deposit, ba abin da zaka sanya. Kowa da ya riga ya san dama cewa mun yi wannan event ɗin. Wannan shine karo kusan na uku zan ce, ba wai na farko bane. Mun yi event na kati, mun yi event na dala, mun yi event kala kala, wanda kuma still za mu ci gaba da yin su a koda yaushe. Sai dai shi wannan shi zai ɗan yi lasting only for one week ne. So don haka kada kai wasa da wannan damar da ta same ka. Kai tsaye ka ɗauka wannan bidiyon da muka kai share mutane domin su ma su karu, kai ma kai share ƴan uwanka da abokananka domin kowa ya karu, sannan kuma kowa ya samu. So insha Allah zan buɗe cikin application ɗina, sannan kuma zan gwada muku step by step duka gaba ɗaya abin da nake nufi, wanda kuma duka na san cewa insha Allah kowa zai iya following wannan step ɗin, kuma sannan kowa zai iya wannan step ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah a koda yaushe a tashar mu ta WikiFX, ko kuma in ce tashar mu ta Kaita Online Tech, duka gaba ɗaya muna kawo abubuwan ci gaba waɗanda mutane za su ci gaba, sannan kuma waɗanda mutane za su samu ayyukan yi ba tare ma da a ce wai sun zo sun tsaya sun dogara ga aikin gwamnati ba. Idan ba ku manta ba, a kwanukan da suka wuce mun ba da part time work daga kamfanin mu na WikiFX, wanda kuma har yanzu part time workers ɗin mu suna nan suna aiki, wanda kuma mutane suna samun kuɗi bakin gwargwado dai. Duk sati mutum yana dan samun abin da zai yi amfani da shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. So mun gode sosai. Idan wannan shine farkon lokacin ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech. So kamar yadda muke bayani, a wannan su ne hanyoyin da zaka bi domin ka samu ka shiga cikin wannan event din da zamu yi. Wannan event din za a fara shi ne daga 5 ga wata, wato zai kare kuma 9 ga wata, wanda wannan event din kusan duka daidai daidai sati ɗaya ne zai yi. So ya za ka kai participating? Kamar yadda na gaya muku a cikin bidiyo farko, Kai tsaye abin da za ka yi idan ka shigo cikin wato Telegram channel namu, idan baka cikin Telegram channel namu, ka duba kasan wannan bidiyon, za ka samu link din Telegram channel namu, sai ka shiga. Abu na farko da za ka yi, ka danna akan wannan link din idan kai baka taba downloading WikiFX ba. Idan ka danna akan haka, idan kana da amfani da Android ne ko iPhone, ko wace irin wa kake amfani da ita, zai baka damar ka zo kai downloading WikiFX. Alal misali, kai haka kawai zai baka nan Play Store, sai ka danna, ko ma dai wace irin wake gare ka, zai baka damar ka je ka sauke application namu. Idan ka sauke application namu, abu na biyu shine, bari in gwada muku. Za ku ga cewa abu na biyu mun ce bayan ka sauke shi, sai ka yi searching na broker, ka yi comment akalla na kalmomi sama da 20 da Turanci, sai ka yi screenshot, sai ka aje. Wannan shine screenshot na farko kenan. So idan kuma ka taho wannan na biyu, sai kuma aka ce sai ka je browser naka, ka yi searching na WikiFX. Idan page din ya buɗe, sai ka yi searching na broker, ka yi screenshot. Kun ga wannan shine screenshot na biyu, wannan shine na ɗaya. Duka sai ka aje screenshot ɗinka. Abu na biyu da za ka yi shine, idan baka cikin Telegram channel namu, ga link wannan wurin, kawai ka taba akan shi, zai baka dama ka shiga cikin Telegram channel namu. Idan ka shiga cikin Telegram channel namu kuma, abu na uku wanda za ka yi domin ka tura wannan screenshot ɗin naka, kuma wa za ka tura wannan screenshot ɗin? Abu na uku da za ka yi kawai shine, daga nan sai ka yi wa customer service na WikiFX magana ta WhatsApp, ka tura mashi duk screenshot ɗin da ka yi, za a sanya maka $1 naka cikin sati ɗaya. Saboda akwai mutane da dama, su dole a cikin wannan satin kai expecting ɗin cewa za a sa maka $1 ɗinka, saboda yana iya kasancewa lokacin da ka tura ma, lokacin aka duba ba wani congestion, ba komai, kuma za a sanya maka ita ba tare da ɓata lokaci ba. So duka zan tafi zan gwada muku wa'annan abubuwan a zahirance domin kowa ya fahimci yadda abin yake. Duk da na san abu ɗaya ne wanda zai ba mutane wahala, wato yadda za a yi comment, saboda ba kowa ba ne ya sani. So kai tsaye yanzu, alal misali, na danna nan wurin, sai na sauke WikiFX application a cikin wayata. So me zan yi? Da zarar na sauke WikiFX application a cikin wayata, kai tsaye abin da zan yi shine, idan ni dama sabo ne, ban taba amfani da WikiFX ba, to abin da zan yi, sai in taba wannan wurin, gashi nan wurin inda aka rubuta me ɗin nan inda na zagaye. So na taba wannan wurin inda na zagaye kamar haka, zai bani damar cewa a nan wurin za ka ga cewa verify your email address, a nan kuma verify your wato phone number. So kai tsaye abin da ka yi, sai ka danna wannan wuraren, sai ka je ka sanya email address ɗinka, kai verifying da komai da komai. Abin bai da wani wahala. Da kayi wannan, sai ka zo nan ƙasa, za ka ga wani wuri nan wurin Forex Pay Wallet. Idan kai da baka taɓa buɗe naka ba, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai baka damar ka buɗe shi, ka sa password ɗinka da komai da komai. Kada mutum ya sanya password ɗin da ya san cewa zai manta, domin zai iya kasancewa akwai matsala in ka zo ka manta password ɗinka. So idan kai wannan, kawai za ka dawo baya. Akwai wani wuri nan wurin kuma, gashi nan, za ka ga cewa ga nan inda na taɓa wurin ɗan alamun, za ka ga akwai wani real name check. Idan kana da buƙata za ka iya kai, in baka da buƙata shikenan. So da zaran dai ka zo ka sanya email address ɗinka, ka gyara komai da komai, abin da za ka yi kawai sai ka dawo nan wurin home. Da ka dawo nan home, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin enter company name or license number. Kana shiga enter company name or license number, alal misali yanzu a ce za ka yi comment ne kawai akan wani broker, ko da kai baka san me broker ba, so za dai kai baka karama comment. So kana aika taɓa alal misali akan nan wurin, kawai ka rubuta Octa FX. So wannan kawai na baku misali ne, Octa FX alal misali, kawai sai ka danna search. So wasu brokers din za ga suna providing inda za a yi comment, wasu kuma suna providing inda ba za a yi comment ba. So alal misali yanzu za mu ɗauka wannan Octa FX din, sai mu taɓa shi kamar haka. So da mun taɓa shi kamar haka, za ka ga daga ƙasa ga wani wuri nan wurin, sorry, za ka ga daga ƙasa ga wani wuri nan wurin comment, ga nan an ɗan rubuta guda 14 comment ɗin nan. Kai tsaye kawai sai ka taɓa shi nan. Idan ka taɓa wannan comment ɗin, za ka ga cewa gashi nan mutane wasu suna ta yin comment ɗinsu. Kai ma kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin comment. Kana taɓa wannan wurin comment, alal misali kamar haka, me za ka yi nan wurin? Kana aika ɗan rating ɗin shi star, alal misali ko star ɗaya ko star biyu. A nan wurin kuma sai ka ɗan rubuta abin da za ka rubuta akan shi. So ana so wani rubutun da za ka yi shine aka ce ka rubuta kalma sama da 20 kuma da Turanci. So alal misali in ina so in rubuta kalma sama da 20, tunda wannan broker ɗin broker ne mai kyau, kawai sai in zo in rubuta Octa FX is a good and the user friendly broker to use. So kun ga wannan, alal misali ni wannan shine comment ina. So kowa zai iya samun irin comment ɗin da zai yi akan abin da ka taba. Ya danganta da irin broker ɗin da ka taba. Idan broker ɗin da ka taba broker ne mai kyau, ka mashi comment mai kyau. Idan broker ɗin da ka taba shi kuma broker ne wanda shi is very low score, wato bai da wani score da yawa, to kana iya ka mashi comment daidai daidai yanayin tsarin shi da yake. So ka gani a nan wurin za ka ga cewa gashi nan wurin na yi 50 out of 500, wato har na rubuta word guda 50 kenan, wanda kuma Word din duka duka ana da buƙatar ka rubuta koda daga 20 ne abin da ya sama. To kaga ko haka ka rubuta, so za ka ga cewa akalla ka rubuta kai ma word 50. So da kai wannan, kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wurin. Idan ka zo ka gama rubutun ka nan, kaga cewa nan wurin bai nuna maka alamar ka taɓa ba, so kai tsaye wa'annan abun din ake da buƙatar ka taɓa. Idan ka taɓa su, zaka iya ka taɓa ɗaya ko ka taɓa biyu ko ka taɓa uku, ya danganta da kai yanayin kawai da ka ga abun. Da kai wannan, kawai sai ka zo ka taɓa wannan post. Kana taɓa wannan post comment, zaka ɗan bashi lokaci ya gama. Da zaran ya gama, zaka ga cewa ga comment ɗinka a nan wurin. Zaka gani, zaka taho ƙasa, alal misali kai ma yanda kowa ke ganin comment ɗin shi, zaka zo ka duba kai ma har sai ka gano shin ina naka yake. So za ka ga cewa wannan shine nawa, gashi nan wurin yanzu yanzu nan na yi. OctaFX is a good and user friendly broker. To kawai sai kai screenshot kamar haka. Idan kai screenshot kamar haka, kaga cewa a wannan naka ne kuma tare da abun ɗinka yake. Idan ma kana ganin kamar cewa zai maka kamar ba za a gane ba, sai ka ja shi ɗan sama, sai ka ɗan yi screenshot ɗin shi. Da kai screenshot, to shikenan, kayi aiki na farko kenan. Aikin ka na biyu da za ka yi aiki ne mai sauƙi. Kawai za ka zo cikin a Google Play ɗinka ne, ko kuma za ka je cikin Chrome browser ɗinka, ko dai wata browser mai kyau. Kawai sai ka rubuta a wato Wiki FX. Alal misali, za ka rubuta Wiki FX kamar haka, Wiki FX. In ka rubuta Wiki FX, kawai sai ka danna wato search ɗin nan. Kana da search ɗin nan, zai buɗe maka kamar haka. Kawai sai ka danna kai screenshot haka. Idan ka danna kai screenshot haka, so kai tsaye a shikenan, za ka ga cewa ka buɗe wannan abu nan ɗin naka. Wanda kuma akwai link da za mu aje a cikin abu nan ɗinmu, wanda kai tsaye za ka taɓa kan shi ne. Kana taɓawa kan shi zai kawo ka. Alal misali, zan dawo nan wurin, za ku ga cewa gashi nan wurin na rubuta Wiki FX. So za ka danna link ɗin da za mu sanya a wurin. Kana danna link ɗin da aka sanya a wurin, shine kawai zai buɗe maka. Da ya buɗe maka kuma, sai ka zo bayan kayi wancan screenshot ɗin, sai ka zo kai searching a wato in ka taɓa shi kamar haka ya buɗe, za ka ga cewa zai buɗe maka nan. Kawai nan kai tsaye za ka yi searching na broker. Alal misali a ce XM. In kai searching alal misali XM haka, kawai sai ka danna search. Ka danna search, za ka ga cewa ya buɗe maka lafiya lau. So shikenan, kawai a ka riga ka yi task ɗinka. Kada ka manta, wanda zaka tura mu, wato search ɗin da zaka tura mu shine nan. Shine kawai zaka yi screenshot ɗinka na nan ka tura wannan search ɗin. Shine search ɗin da zaka tura mana ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan kai wannan, kawai sai ka zo ka ɗauki wannan number ta WhatsApp, ga ta nan wurin wannan number, sai ka zo ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta, za ta baka damar ka je cikin WhatsApp. Da ka je cikin WhatsApp, sai ka zo ka turo annan screenshot ɗin naka da kai guda biyu. Insha Allah za mu duba, kuma idan komai naka yayi daidai, so nan shi ma kuma za a sanya maka wani reward ɗin naka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So mun gode da kallon tashar da kuke mana a koda yaushe. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.